نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 2 ne ko 3 ne har 4 ba kwa zuriya lissafin nan Allah. Huɗu ga wata. 4 ga watan Jumada al-Akhir, watan 6 a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ko ga watan 6 shekara ta 2006 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasin mu na 26. Za mu tashi kan wata juzu salatu ala aljinazati fil masjid. Me kuke cewa ne? 25. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى، صلى الله على النبي الكريم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وتجوز الصلاة على الجنازة في المسجد لحديث عائشة رضي الله عنها قالت: لما توفي سعد بن أبي وقاص أرسل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يمروا بجنازته في المسجد فيصلين عليه، ففعلوا، ووقف به على حجرهن يصلين عليه. أخرج به من باب الجنائز الذي كان إلى المقاعد، فبلغهن أن الناس عابوا ذلك وقالوا: هذه بدعة، ما كانت الجنائز يدخل بها إلى المسجد. وبلغ ذلك عائشة فقالت: ما أسرع الناس إلى أن يعيشوا ما لا علم لهم به، عابوا علينا أن يمر بجنازة في المسجد، والله ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سهيل بن بيضاء وأخيه إلا في جوف المسجد. أخرجه مسلم من طريقين عنها وأصحاب السنن وغيرهم، وقد خرجته في أحكام المساجد من كتاب الثمر المستطاب، والزيادات لمسلم إلا الأولى فهي للمسلم.
Mala ya ce wa tajuzu salatu ala aljinazati fil masjid. Ya halatta a yi sallar gawa a cikin masallaci, saboda mai li hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, saboda hadisin ummu na Aisha Allah shi kare da a gare ta tace, lamma tuwfiya Sa'ad ibn Abi Waqqas, yayin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, arsala azwajun nabiy sallallahu alaihi wa sallama an yamurru bi janazatihi fil masjid. Matan annabi sun aika wa sahabbai cewa su biyo da gawarsa cikin masallaci, fa yusallina alaihi, dan su matan annabin su sami ikon yi masa sallah. Kun gane ai? Fa fa'alu, sahabban kuma sai suka yi haka, suka zo da gawar Sa'ad ibn Abi Waqqas cikin masallaci. Fa waqafa bihi ala hujarihinna yusallina alaihi. Fa waqafa bihi ala hujari, fa wuqifa bihi ala hujarihinna, wato sai aka ajiye shi a kusa da ɗakunansu ko gidajensu, su matan annabin yusallina alaihi, duk suna yi masa sallah. Gawar na cikin masallaci, su kuma daga cikin gidajensu, tunda gidajensu din katangarsu na cikin masallaci. Ukhrija bihi min babil janaiz alladhi kana ila al-maqa'id, wato an fito da shi ta wata ƙofa daga cikin kofofin masallacin Annabi da ake kira babul janaiz, alladhi kana ila al-maqa'id, ƙofar da ke bayuwa zuwa ga wurin da ake kira al-maqa'id. Fa balaghahunna anna an-nasa abu zalik, sai labari ya isa ga matan annabi cewa da yawa daga cikin mutane sun aibanta hakan, cewa me yasa aka kawo gawar Sa'ad bin Abi Waqqas cikin masallaci. Wa qalu, suka ce hadhihi bid'a, ai wannan bid'a ce.
Ma kanat al-janaizu yudkhalu biha ila al-masjid. Ai da can ba a kai gawa cikin masallaci, sai da ajiye ta a wajen masallaci ai mata sallah. Wato wannan maganar masu cewa su bid'an ce kenan, abin da suka ce kenan. Fa balaga zalika Aisha ta radiyallahu anha, sai labarin hakan ya kai ga ummu na Aisha, fa qalat, sai ta ce ma asra an-nasa ila an ya'ishu ma la ilma lahum bihi. Me ya kai gagawar mutane zuwa ga su rayu cikin abin da ba su da ilimi a kansa? Ma'ana dan me mutum zai gaggawa ya ba da fatawa cikin abin da ilimin su bai kai ba? Tana aibatawa masu cewa abun bid'a ne, dai idan sun ce bid'a ne suna nufin abin bai faru ba a lokacin rayuwar annabi, ita kuma ta san ya faru a lokacin rayuwar annabi. Abu alaina an yumarra bi jinazatin fil masjid, yanzu za su aibata mana dan mun ce a kawo gawa cikin masallaci, wannan shine abin aibatawa. Wallahi ma salla rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala Suhail ibn Bayda wa akhihi illa fi jawf al masjid. Yace wallahi da dai annabi sallallahu alaihi wa sallam bai yi wa Suhail ibn Bayda sallah ba da dan uwansa sai a cikin masallaci. Wato da'awar ku cewa abin bid'a ne ta zama da'awa ba ta da asali, tunda gashi annabi ya yi wa wani mutum sallah a cikin masallaci, wanda wannan shine mahallin shahid cikin hadisi da kuma can din na shigo da sa'ad din. Wannan hadisi akhrajahu Muslimun min tariqaini anha. Imam Muslim ya ruwaito shi da sanadi guda biyu duk daga Ummu na Aisha. Wa ashabu sunani wa ghayruhum, haka ashabu sunan al-arba'a, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sun ruwaito wannan hadisi da wannan su. Wa qad kharrajtuhu fi ahkam al-masajid. Malam Albani ce na yi takhrijin sa, wato bayanin waɗanda ma suka ruwaito shi din da cikin babukan da suka ruwaito da kuma tantance matsayinsa, ko da yake inda Muslim ya ruwaito ai ba magana. Dun na yi wannan bayani fi ahkamil masajid, cikin babi na ahkamul masajid, min kitabi, daga cikin littafi na As-Samar al-Mustatab. Malai yana da wani littafi mai suna As-Samar al-Mustatab fi Hadith Sunnati wal Kitab. Wa ziyadatu li Muslim, ziyadar nan din ta Imam Muslim ce, ziyadar da ke cikin hadisin. Illa al-ula fa hiya al-Baihaqi, duka ziyadat din na Muslim da in banda ta farko, wannan ta Imam al-Baihaqi ce. Ma'ana dai hadisi ne ingantacce. Wannan na nuna halaccin a iya shigar da gawa cikin masallaci a yi sallar gawa a ciki, ba yi laifi. Na.
لكن الأفضل الصلاة عليها خارج المسجد في مكان معد للصلاة على الجنائز، كما كان الأمر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الغالب على عهده فيها. وفي ذلك أحاديث. الأول عن ابن عمر رضي الله عنه أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة زنيا، فأمر بهما فرجما قريبا من موضع الجنائز عند المسجد. أخرجه البخاري وترجم له. وللحديث الرابع الآتي: باب الصلاة على الجنائز بالمصلى والمسجد.
الثاني.
الثاني عن جابر قال: مات رجل منا فغسلناه ووضعناه لرسول الله صلى الله عليه وسلم حيث توضع الجنائز عند مقام جبريل، ثم آذنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة عليه، فجاء معنا فصلى عليه. أخرجه الحاكم وغيره، وتقدم بتمامه في المسألة الحديث الثالث من الفقرة. وفي الباب عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وقد مضى حديثه في المسألة الحديث من السادس.
Malaiti lakin al-afdala as-salatu alaiha kharij al-masjid. Wato yin sallah ga gawa cikin masallaci wannan halacci ne, sai dai abin da yake mafi fifiko a fita da ita wajen masallaci. Ashe idan mutum ya shigar da gawa cikin masallaci an mata sallah ba a masa inkari, amma abu mafi dacewa da sunna ko mafi fifiko wanda idan an yi an aikata mustahabbi shine a yi mata sallah a waje, fi makanin mu'addil lis-salati, a wurin da dama an tattale shi don yin sallah ga gawa, alal jana'iz, ga gawawwaki, kama kana al'amru ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda lamari ya kasance a lokacin annabi zira da amince tabbata gare shi, wa huwa al-ghalibu Ala hadiyihi fiha, wannan shine abin da yake da rinjaye a shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da malai yake so ya ce a nan, mustahabbi ne a tanadi wani wuri don yi wa gawa sallah, kamar a unguwa jama'ar unguwa su yi ittifaki, kamar nan ƙwallon a ce mu yi ittifaki duk lokacin da Allah ya karɓi rayuwar wani ko wata yaro ko babba, to a kawo shi daidai nan filin nan na sawa'un rana ne da daddare ne da yamma ne da hantsi ne, za a yi wa mutum sallar gawa a kawo shi wajen a yi masa sallah. Mutanen wancan babban layin na gadon kaya su ma su zaɓi wani wuri wanda ake ganin ya fi sarari kuma zai fi kai waye, ya zanto an mayar da shi duk wanda ya mutu a wajen, to a nan za a haɗu a yi masa sallah. To wannan ita ce sunna, dan lokacin Annabi haka abin yake, an riga an tattalo wani wuri don yin sallah wa gawo. Ba wai gina wurin ake a kewaye shi ba a ce masallacin yi wa gawawwaki sallah, a'a ba haka ake ba. A fili ne mutane suna amfani da shi ko don waɗansu shagulgulan su ko don wucewa ko don zama ko wani abu haka, amma dai ya zama alama jama'a sun sani wannan wurin nan ake kawo kowace gawa da ta mutu a unguwar dan a yi mata sallah. Wannan mustahabi, ina ba ta an fahimta. Akwai hadisai da ke nuna haka cewa yi a waje shi ya fi fifiko sama da yi a cikin masallaci. Hadisin farko an Ibn Umar radiyallahu anhu, hadisin Abdullah dan Umar Allah shi kare da garin su da mahaifinsa, ya ce annal Yahuda ja'u ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama bi rajulin minhum wa imra'atin zanaya. Yahudawa sun zo wajen Annabi da wani mutum cikin su da wata mace waɗanda kuma sun yi zina ne, da mutumin da matar sun yi zina. Fa amara bihi ma farujima, sai Annabi ya umarni da su cewa a jefe su. Abinda wannan ke nunawa, idan kuna aiki da shari'ar musulunci a garinku, sai waɗanda ba musulmi ba suka yi da suka kawo ƙara kotun ku, to za ku yi musu aikin dokar addinin musulunci, ko da su a cikin dokokinsu ba haka abin yake ba. Ina fata an fahimta. Annabi ya umarni da su cewa a jefe su. Qariban min mawdi'il janaiz inda al-masjid, wani wuri kusa da inda ake ajiye gawawwaki don yi musu sallah inda al-masjid, a wurin masallacin Annabi. Mahallin shahid cikin hadisin da Abdullahi dan Umar ya ce wurin da aka je aka jefe wannan mutane shine qariban min mawdi'il janaiz, kusa da wurin da aka saba kai gawawwaki a yi masa sallah inda al-masjid, a wurin masallacin Annabi. Kaga wannan ya nuna kenan gawawwaki ana keɓance musu wurin yin sallah. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari wa tarjama lahu, wa al-hadith ar-rabi' al-ati bi babu salati ala al-janaiz bil musalla wal masjid. Wannan hadisi da muka ambata da shi da wanda zai zo na huɗu nan gaba, Imam al-Bukhari ya yi musu babi a cikin littafinsa, ya ce babu salati ala janaizi bil musalla wal masjid, babin da yake magana akan yi wa gawawwaki sallah bil musalla, a wurin da aka tattala don yin sallar gawawwaki, wal masjid, da kuma halaccin yi musu sallah a cikin masallaci. Wato Bukhari yayi babi kan haka. Kun gane? Asani hadisi na biyu, an Jabirin qala, daga Jabir dan Abdullahi ya ce mata rajulun minna, wani mutum cikin mu ya mutu, wato su sahabbai kenan. Fa ghasalnahu, sai muka yi masa wanka, wa wada'nahu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muka je muka ajiye shi don Annabi ya zo ya masa sallah, haythu tuda'u aljanaizu, inda ake ajiye gawawwaki, inda maqami Jibril, a wani wuri da yake da wannan sunan maqamu Jibril a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Thumma azanna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bis salati alaihi, sannan muka shelantawa Annabi, muka sanar shi cewa zo ayi wa wannan bawan Allah sallah. Fa ja'a ma'ana, Annabi zo tare da mu, fa salla alaihi, ya masa sallah a wurin dai da aka tattala shi ma mahallu shahid, wa wada'nahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haythu tuda'u aljanaiz. Kaga dai akwai wuri ke bantacce da ake ajiyewa. Wani hadisi akhrajahu al-Hakim wa ghayruhu wa taqaddama bi tamamihi. Hadisin gaba ɗaya ya shuɗe can baya a mas'ala ta 17, al-hadith thalith min al-faqra, hadisi na uku, faqara ta zayun, shafi na 16, wato ya riga ya gabata can baya ke. Wa fil babi an ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce fil bab, lokacin da ake cikin magana ana nufin a cikin wannan babin, babin bai kenan, babin cewa yi wa gawa sallah a wajen masallaci shi ya fi fifiko. A cikin wannan babi kansa akwai ruwayoyi An ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wani sashi na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Wa qad madha hadithuhu fil mas'ala al-tasi'ati wal 50, al-hadith ar-rabi' min as-sadis. Hadisin ya riga ya gabata a cikin matsala ta 59, wanda shine jerin hadisi na huɗu a can. Ina jin mun fahimci wannan matsala. To sai gaba, hadisi na uku.
الثالث عن محمد بن عبد الله بن جحش قال: كنا جلوسا بفناء المسجد حيث توضع الجنائز، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس بين ظهرانينا، فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره إلى السماء. أخرجه أحمد والحاكم وقال صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي في تلخيصه، وأقره المنذري في ترغيبه. وفيه أبو كثير مولى محمد بن جحش، أورده ابن أبي حاتم ولم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا. وكذلك قال الهيثمي في المجمع: مستور، وأورده ابن حبان في الثقات، ومع ذلك فقد قال فيه الحافظ في التقريب: ثقة، وذكر في التهذيب أنه روى عنه جماعة من الثقات، وأنه ولد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، فمثله حسن الحديث إن شاء الله تعالى، لا سيما في الشواهد.
Hadisi na uku daga Muhammad ibn Abdullah ibn Jahash. Shi Muhammad ibn Abdullah ibn Jahash kala ya ce kunna julusan bi fina'il masjid, mun kasance a zaune a filin masallaci ko farfajiyar masallaci, haisu tuda'ul janaiz. Fina filin da yake ƙofar gida ko filin da yake cikin tsakiyar gida, don ana kiransa fina. Sannan kuma fina yana ɗaukar ma'anar kamar wannan filin na nan cikin masallaci, ba cikin ƙofar masallacin ba, wannan haraba ko wannan filin da ke nan arewa da masallaci inda mutane ke wucewa, duk ya halatta ka ce masa fina'ul masjid. Yace mun kasance muna zaune a fina'ul masjid, filin masallaci, haisu tuda'ul janaiz, inda aka saba kawo gawawwaki a yi musu sallah. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisun baina zaharanaina, annabi kuma na zaune a tsakaninmu. Farafa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama basarahu ila sama, sai annabi ya daga kansa zuwa sama. To bai kawo ƙarshen hadisin ba, ballantana mu ce ya ce kaza ya ce kaza, so yake takaita hadisin a daidai mahallin shahid inda ya shafi mas'alar da muke magana akai, wato dai haisu tuda'ul janaiz. Wani hadisi Imam Ahmad ya ruwaito da Hakim, wa qala sahihul isnad, Hakim ya ce sahihul isnad ne. Wa wafaqahu adh-Dhahabi fi talkhisihi, Imam adh-Dhahabi yayi muwafaqa da Hakim wajen sahaha sanadin hadisin. Wa qarrahu al-Munziri fi targhibihi, al-Imam al-Munziri ma ya tabbatar da sahihancin da Hakim ya faɗa. Amma wa fihi Abu Kathir maula Muhammad ibn Jahash, a cikin sanadin hadisin akwai mutum mai wannan suna Abu Kathir maula Muhammad ibn Jahash. Awradahu Ibn Abi Hatim wa lam yadhkur fihi jarhan wala ta'dila. Ibn Abi Hatim ya kawo shi amma ba tare da ya ambaci rauni ko adalcinsa ba, bai ce ba adali ne, bai kuma raunana shi ba. Wa kaza qala al-Haythami fi al-Majma' masturun, wa awradahu Ibn Hibban fi thiqat, wa ma dhalika faqad qala fihi al-Hafiz fi at-Taqrib thiqa, wa dhakara fi at-Tahdhib annahu rawa anhu jama'atu min ath-thiqat wa annahu wulida fi hayati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, فمثله حسن الحديث إن شاء الله تعالى لا سيما في شواهد. Malam da yana so ya ce wannan rawi Abu Kathir Maula Muhammad bin Jahash a ra'ayoyi sun bambanta, akwai wanda suka yi shiru a kansa, ba su ce ba mutumin kirki ba ne, ba su ce ba mutumin kirki ne. Akwai wanda kuma sun ce mastur, akwai kuma waɗanda sun ce amintacce ne, akwai wanda sun ce a'a shi ba amintacce ba ne ba, amma yakan yi ruwaya daga wajen amintacce. To shi sakamakon da ya fita da shi, in ka har hada dukkan maganganun malamai, ya ce hadisin su zai zamanto hadisi ne hasan, musamman kuma idan an kawo shi a cikin shawahid dan ya ba da shaida kan wani hadisin da dama ya riga ya inganta. Kun gane? Da haka dai hadisi ne karɓaɓɓe. Wannan ana cewa akwai hadiri ko sosai da sosai. To ya za mu yi kenan? Kun ga yanzu in mun tsaya lokacin sallah bai ba, kuma ba halin jam'i tunda wani abu ya shiga tsakanin sallar mu ta magariba da kuma ta isha'i, dan yanzu in mun yi bai zama jam'i ba. In ko mun ce mu yi sallah haka kuma lokacin isha'i kuma bai karasa ba, sai dai mu ci gaba haka. Ya za a yi haka, za a tafi ci gaba. Malam Abdullah.
الرابع، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشية في اليوم الذي مات فيه، خرج إلى المصلى فصف بهم وكبر أربعة. أخرجه الشيخان وغيرهما بألفاظ وزيادات كثيرة، وقد تقدم ذكرها مجموعة في سياق واحد مع زيادات أخرى في أحاديث جماعة آخرين من الصحابة، وقد بينت ذلك في المسألة 59، الحديث السابع، صفحة 89 إلى 99. والحديث ترجم له البخاري بما دل عليه من الصلاة في المصلى كما سبق ذكره في الحديث الأول. قلت: ومن الغرائب
Hadisi na huɗu daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na'an najashiyya fil yawm alladhi mata fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da mutuwar Najashi a ranar da Najashin ya mutu. Kharaja ila musalla, ya fita wurin da ake tanada don yin sallah din. Fa saffa bihim, ya musu ya sa sahabbai suka yi sahu, wa kabbara arba'an, ya kabbara guda huɗu, ma'ana ya masa mai salatul ghaib. Kaga da babu gawar amma sai da ya fita wajen. Wani hadisi akhrajahu shaykhani wa ghayruhuma bi alfadhin wa ziyadatin kathira. Bukhari da Muslim suka ruwaito da lafazza da ziyadat daban-daban. Wa qad taqaddama dhikruha majmu'atan fi siyaqin wahid ma'a ziyadatin ukhra fi ahadithi jama'atin akharin min as-sahaba. Kun gane? Kuma dukkan su an ambace su a tattare da juna, ziyadat ɗin da ke cikin hadisin a jeri ɗaya, tare ma da ziyadat na waɗansu hadisan daga wajen wani adadi na sahabbai. وقد بينت ذلك في المسألة 59. ما ليس يا بين هكا مسألة 59 a can baya. Wal hadisu tarjama lahu al-Bukhari bima dalla alayhi min as-salati fi al-musalla kama sabaqa dhikruhu fil hadith al-awwal. Hadisin dai Imam al-Bukhari yayi masa babi dangane da abin da hadisin ke nunawa na yin sallah a tanadajjen wuri don yin sallah wa gawa, kamar da riga ya gabata tun a hadisin farko a wannan mas'ala da muka shigo, shine hadisin Abdullah dan Umar. Kun gane?
قلت: ومن الغرائب موقف الحافظ البيهقي من هذه السنة، أعني الصلاة على الجنائز في المصلى، فإنه لم يعقد لها في كتابه الكبير السنن الكبرى بابا خاصا مع كثرة الأحاديث الواردة فيه كما رأيت، مع أنه عقد بابا مفردا للصلاة عليها في المسجد، مع أنه ليس فيه إلا حديث عائشة. ثم جرى على سننه بعض على سننه
على سننه.
ثم جرى على سننه بعض الشافعية في مختصراتهم فأغفلوا الصلاة عليها في المصلى، كالنووي رحمه الله في منهاج الطالبين، فقال: وتجوز الصلاة عليه في المسجد، ولو أنه أضاف إلى ذلك نحو قوله: وتسن الصلاة عليها في المصلى لا أصاب. وقد أكس ذلك الباجوري في حاشيته على ابن القاسم فقال: ويسن أن تكون الصلاة عليه بمسجد، ثم لم يذكر الصلاة عليها في المصلى، والحق ما ذكرنا من السنية مع القول بجواز الصلاة عليها في المسجد لحديث عائشة، وحمله على أنه كان لأمر عارض بعيد، لأنه لو كان كذلك لما خفي على السيدة عائشة رضي الله عنها ومن معها من أمهات المؤمنين، ولما طلبنا إدخال الجنازة إلى المسجد بدون عذر، وهذا بين إن شاء الله تعالى.
Nan gurin duk malam yana son ya tattauna wata mas'ala ne dangane da ababen guda biyu da ya magana. Ya riga ya tabbatar da abu guda biyu da ya kamata su ne jigon babin da ya kulla din, ko matashiyar maganar da ya kulla, shine me hukuncin yin sallar gawa a cikin masallaci, me hukuncin sa? Jaiz, ya halatta. To me hukuncin yin ta a waje a tanadajjen wuri domin yin haka? Mustahab. To wannan shine abin da ya riga ya gina a baya. To yana son yayi magana kan waɗansu malamai wanda a madadin su mayar da yin sallah a cikin masallaci ya zama shine jaiz, yin sallah a waje ya zanto shine afdal, sai suka akasa qadiyar.
Suka mayar da yin sallah a masallaci shine sunna, yi a waje kuma jaiz, wanda ba haka binciken ilimi ya nuna ba. Qultu, ya ce wa min al-gharaib, yana daga ababen mamaki, mawqif al-hafiz al-Baihaqi min hadhihi sunna, matsayar da Imam al-Baihaqi ya ɗauka game da wannan sunna ta yin sallah a waje game da gawa. A'ani salata alal janazati fil musalla, ina nufin yin sallar gawa a waje. Fa innahu lam yaqid laha fi kitabihi al-kabir as-sunan al-kubra baban khassan. Imam al-Baihaqi bai kullawa wannan sallah ba wani babi na musamman da zai nuna babin yin sallah a waje ga tanadajjen waje. Ya kamata a ce yayi hakan a cikin littafinsa as-sunan al-kubra, tunda babban littafi kuma ya kulla babuka na fiqh a ciki. Ma kasratul ahadith al-waridati fihi, tare da yawan hadisai da suka zo kan wannan babu, kamar ra'aita, kamar da kai kaga wani kaso daga cikin su. Ma annahu aqada baban mufradan lis-salati alaiha fil masjid, tare da haka kuma sai je ya kulla babi na musamman, babin da yake magana akan yin sallar gawa a cikin masallaci. Malam Albani na son ya ce ya kamata da yayi magana akan yin sallar gawa a waje, nan ma ya kulla babi, dan ya fi yawan hadisai sama da yin sallah a cikin masallaci. Ma annahu laysa fihi illa hadithu Aisha, tare da cewa shi ita mas'alar yin sallar gawa a masallaci ba wani hadisi a cikin ta in ba hadisin Aisha. Summa jara ala sananihi ba'd shafi'iyya, wannan matafiya da Imam al-Baihaqi ya tafi akai haka wani sashi na malaman Shafi'iyya suka bi sawunsa fi muktasaratihim, a cikin takaitattun littattafansu na fiqh da suka riƙa yi, muktasar kaza, muktasar kaza. Fa aghfalu salata alaiha fil musalla, kwata kwata suka ma jefar da batun yi wa gawa sallah a tanadajjen wuri a wajen masallaci. Kan Nawawi, kamar Imam Nawawi fi Minhaj at-Talibin, da littafi mai suna Minhaj at-Talibin. Fa qala, sai ce wa tajuzu salatu alaihi fil masjid, ya halatta yin sallar gawa a masallaci. Yake magana akan magana mai yi a wajen masallaci, wanda shi wannan mustahabbi ne ba jawaz ne kadai ba. Kun gane? Walau annahu adafa ila zalika nahwa qawlihi, inda a ce zai ƙara wata kalma bayan ya ce wata juzu alaihi fil masjid, ya ƙara wata kalma kwatan makamanci zai ce wa tasunnu salatu alaiha fil musalla, kuma sunna ne a yi sallar gawa a waje, la asaba, inda ya haka to da ya dace da daidai, in ji Malam Albani. Wa qad akasa zalika al-Bajuri fi hashiyatihi ala Ibn al-Qasim. Al-Imam al-Bajuri dangane da hashiyar da yawa littafin Ibn al-Qasim, shi kuma ya akasa haka tamaman, wato ya kawo kishiyar haka. Fa qala, sai ce wa yasunnu an takuna salatu alaihi bi masjidin, sunna ne a ɗauki gawa a kai cikin masallaci a yi mata sallah. Kaga shi ya akasa kabiyar tamaman. Thumma lam yadhkur salata alaiha fil musalla, da ya zo ma batun kuma a yi sallah a wajen masallaci kwata kwata bai ce komai ba, kawai sai ya shiru ya wuce. Wal haqqu ma zakarna, amma gaskiyar zance shine abin da muka riga muka gabatar maka tun ɗazu, min sunniyati, na sunnantuwar yin sallah a waje, ma al qawli bi jawazi salati alaiha, tare da halaccin kuma yin sallah ga gawa din fil masjid, a cikin masallaci, li hadisi Aisha ta, don hadisin Aisha. Wa hamluhu ala annahu kana li'aridin ba'idun, ɗaukan hadisin Aisha a ce ai wannan ba a kafa hujja da shi kan ja'izanci, kawai wani abu ne ya faru yasa aka kai ta, amma ba dan ana nuna halacci ba. Malai ce mu ɗauki hadisin a haka, to wannan yayi nesa ƙwarai da gaske. Lalle ɗaukar gawa Sa'ad bin Abi Waqqas kai cikin masallaci kuma ai mata sallah, wannan na nuna halacci a lokacin sa, ko musamman tunda Aisha kuma ta tabbatar da manzon Allah ya wa Suhail bin Bayda shi dan uwansa sallah a cikin masallaci. Kun gane ai? Li'annahu law kana kadhalik, inda a ce kai gawar cikin masallaci an kai ta ne dan wani uzuri, lama khafiya ala sayyidati Aisha ta wa man ma'aha min ummahatil mu'minin, da hakan bai koyi ga ummu na Aisha ba, ita da wanda suke tare da ita cikin ummahatul mu'minin. Wala ma talabna idkhal al janazati ila al masjid bidun uzr, kuma da ba su nemi cewa a shigar da gawa cikin masallaci ba tare da uzuri ba. Wa hadha bayyinun insha Allah, wannan ko abu ne da yake a bayyana a sarari, insha Allah kowa na iya fahimtar sa. Sai ce me?
الخامس قوله صلى الله عليه وسلم: من صلى على جنازة في المسجد فليس له شيء.
Hadisi na biyar kenan da yake nuna halaccin yin sallah a cikin masallaci din. Manzo Allah ce man salla ala jinazatin fil masjid falaysa lahu shay, wanda ya ɗauki gawa yayi mata sallah cikin masallaci babu komai a kansa, ma'ana ba da laifi. Falaysa lahu shay.
Hal yadullu ala al-istihbab ko yadullu ala al-jawaz? Yadullu ala al-jawaz, laysa lahu shay, yani laysa alayhi ithm. Fama dama laysa alayhi ithm fa inna ma fa'alahu amrun jaiz. Abinda yayi ya nuna jaizi ne kenan. Ko bai kai mustahabbanci ba, dan da ya kai mustahabbanci kuma to da za a kawo lafazin da ke nuna yana da lada a ciki. Kun gane? Wato ina nufin lada ta kai ta cikin masallaci din. Dan mutum ya ɗauki gawa ya kai ta cikin masallaci, ba wani lada da ya samu, babu wani zunubi. Ladan da za a bashi shine na sallar gawar. Amma idan yayi ta a waje a tanadajjen wuri, to wannan ya samu ladan sallar gawa kuma ya samu ladan mai yin ta a waje tunda sunna ne. Kun gane bambanci?
ولا يجوز الصلاة عليها بين القبور لحديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلى على الجنائز بين القبور. أخرجه ابن الأعرابي في معجمه والطبراني في المعجم الأوسط، ومن طريقه الضياء المقدسي في الأحاديث المختارة مسند أنس. وقال الهيثمي في المجمع وإسناده حسن. قلت وله طريق أخرى عن أنس عند الضياء يتقوى الحديث بها. وروى أبو بكر بن أبي شيبة في المصنف وأبو بكر بن ورجاله ثقات رجال الشيخين. ويشهد للحديث ما تواتر عن
ويشهد ما يشهد.
ويشهد للحديث ما تواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم من النهي عن اتخاذ القبور مساجد، وقد ذكرت ما ورد في ذلك في أول كتابي تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجد، وسأذكر بعضها في المسألة.
Mala ce wala tajuzu salatu alaiha bainal qubur, ba shi halatta a ɗauki gawa a ajiye ta tsakankanin kaburbura a yi mata sallah. Kamar a ɗauki gawa a shiga da cikin makabarta a sa ta tsakiyar kaburbura sannan a yi mata sallah. Wannan shine abin da ke nufin la tajuzu. Wannan hakan bai halatta ba, saboda bil hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, domin hadisin Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam naha an yusalla ala al-janaiz bain al-qubur. Manzo Allah zira da mace tabbata gare shi ya hana a yi sallah ga gawawwaki a tsakankanin kaburbura. Wannan hadisi akhrajahu Ibn al-A'rabi fi mu'jamihi. Ibn al-Arabi ya ruwaito shi a cikin mu'jam ɗinsa. Shi ko Ibn al-Arabi shine Ahmad ibn Muhammad Ibn Ziyad ibn Bishr ko Bashar, an gane ko, babban malami ne, ya mutu a shekara ta 340. Ibn al-Arabi ya ruwaito shi cikin mu'jam ɗinsa. Wa Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, haka Imam at-Tabarani ya ruwaito shi a cikin al-Mu'jam al-Awsat, wa min tariqihi ad-Diya al-Maqdisi fi al-ahadith al-mukhtara, ta hanyar sa kuma ad-Diya al-Maqdisi ya ruwaito a cikin al-ahadith al-mukhtara Musnad Anas, tunda ya jera shi ne a bisa ga jerin sahabbai. Wa qala al-Haythami fi al-Majma' wa isnaduhu hasan. قلت وله طريق أخرى عن أنس عند الضياء يتقوى الحديث بها. حديث هنا كالفقوى da wata hanya daga Anas dan Malik da ke wajen Diya al-Maqdisi. Wa rawa Abu Bakar ibn Abi Shayba fil Musannaf. Al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba ya rawaito cikin littafin sa al-Musannaf. An gane? Wa Abu Bakar ibn al-Asram kama fi Fath al-Bari, haka da Abubakar ibn al-Asram kamar yadda zo cikin Fathul Bari lil Hafiz ibn Rajab al-Hanbali. Wato Fathul Bari din ba na Ibn Rajab ba na Ibn Hajar al-Asqalani ba, an gane ko? Ibn Rajab yana da littafi mai wannan sunan shi ma. An Anas, daga Anas an Malik, kana yukrahu an yubna masjidun bainal quburi. Tun da can yana nufin kana ya kasance a lokacin sabon annabi ana karhanta gina masallaci a tsakankanin kaburbura. Wa rijaluhu thiqatu rijalu shaykhain. Tunda ba za a gina masallaci ba tsakankanin kaburbura, kaga ba za a yi sallah ba kenan a tsakankanin kaburbura. Sallah kuma ta shafi kowace sallah, sawa'un salloli guda biyar na yini ko nafila ko kuma sallar gawa, duk sunan ta sallah. Wa rijaluhu thiqatu rijalu shaykhain.
Wa yashhadu lil hadith ma tawatara an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zai ba da shaida game da wannan hadisin abin da ya zo ta hanya mutawatira daga annabi, minan nahi an ittikhadh al-qubur masajid, yadda annabin ya hana a riƙi kaburbura a matsayin wuraren sallah. Wa qad zakartu ma warada fi zalika fi awwal kitabi tahdhiru as-sajid min ittikhadh al-qubur masajid. Yace na ambaci abin da ya zo game da haka, wato hadisai da suke hana riƙar masallatai a matsayin kaburbura ko riƙar kaburbura a matsayin mai wuraren yin sallah. Na ambaci waɗannan hadisai a jere cikin littafin Tahziru Sajid min ittikhaz al-quburi masajid. Wa sa'adhkuru ba'daha fil mas'ala الثامنة والعشرين بعد المئة. Yace kuma zai ambaci waɗansu hadisan ma wanda suka shafi hana a riƙi makabarta wurin yin sallah nan gaba a mas'ala ta 128 nan gaba kenan. Wato dai bai halatta ba a ɗauki gawa a kai ta tsakiyar kaburbura a ce za a yi mata sallah. Wannan shine wannan babu, ina jin ko mun fahimce shi. Sai matashiyar magana ta gaba.
ويقف الإمام وراء رأس الرجل ووسط المرأة. وفيه حديثان: الأول عن أبي غالب الخياط قال: شهدت أنس بن مالك صلى على جنازة رجل فقام عند رأسه، وفي رواية رأس السرير، فلما رفع أتي بجنازة امرأة من قريش أو من الأنصار، فقيل له: يا أبا حمزة، هذه جنازة فلانة فلانة ابنة فلان، فصل عليها. فصلى عليها فقام وسطها، وفي رواية عند عجيزتها، وعليها نعش أخضر، وفينا العلاء بن زياد العدوي. فلما رأى اختلاف قيامه على الرجل والمرأة قال: يا أبا حمزة، هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم حيث قمت، ومن المرأة حيث قمت. قال: نعم. قال: فالتفت إلينا العلاء فقال: احفظوا. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه وابن ماجه والطحاوي والبيهقي والطيالسي وأحمد، والسياق له، أخرجوه كلهم من طريق همام بن يحيى عن أبي غالب غير أبي داود، فأخرجه من طريق عبد الوارث وهو ابن سعيد عنه، وكذا أخرجه الطحاوي في رواية له مختصرة. وإسناده من الطريقين صحيح، رجالهما رجال الصحيحين غير أبي غالب وهو ثقة كما في التقريب للحافظ ابن حجر. فالعجب منه كيف ذكر في شرح الحديث الآتي عن سمرة من الفتح أن البخاري أشار إلى تضعيف هذا الحديث ثم سكت على ذلك ولم يتعقبه بشيء. والرواية الثانية للطيالسي والبيهقي من طريق أحمد، والرواية الثالثة لأبي داود، وهي عند المذكورين بنحوها دون لفظ أخضر.
Jamil. Mas'ala ta gaba, wa yaqifu al-imamu inda ra'sir rajuli. Idan an zo za a yi wa gawa sallah, liman zai tsaya a daidai kan namiji. In mamacin namiji ne, liman zai tsaya a daidai kansa. Wa wastal mar'ati, in mace ce kuma a daidai tsakiyar ta zai tsaya shi liman. Kun gane wannan? Wa fihi hadithan, cikin haka akwai hadisai guda biyu. Hadisi na farko an Abi Ghalib al-Khayyat, Abu Ghalib al-Khayyat me ya ce? Qala, ya ce shahidtu Anas ibn Malik salla ala janazati rajul. Na halarci Anas dan Malik yayi sallah wa gawar wani mutum. Faqama inda ra'sihi, sai ya tsaya a daidai kanshi. Wa fi riwayatin ra'asi sariri, sai ya tsaya a daidai kan makarar, daidai kan makara din, a daidai kan gawar din da yake. Kun gane? Falamma rafa'a, yayin da ya kammala, utiya bi janazati imra'atin, sai kuma aka zo masa da gawar wata mace ba namiji ba, min quraishin, cikin quraishawa, aw min al-ansar, ko cikin mutan Madina. Fa qila lahu ya Aba Hamza, sai aka ce da shi ya kai Abu Hamza, wannan ita ce kunya ta Anas dan Malik, hadhihi jinazatu fulana ibnatu fulan, wannan ita ce gawar wanta yar wane, fa salli alaiha, yi mata sallah mana. Fa salla alaiha, sai yayi mata sallah ya wuce gaba. Fa qama wasaha, sai ya tsaya daidai tsakiyarta. Wa fi qala, sai ya ce da shi ya Aba Hamza, ya kai Abu Hamza, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koma haisu kumta, Wa min al-mar'ati haythu qumta, shin haka manzo Allah ya kasance yana tsayawa in yi zaiwa namiji sallah inda ka tsaya ɗin nan, in mace ce ita? Sai ana zai ce eh. Qala, sai ce faltafata ilaina al-ala, sai al-ala ya waiwayo gare mu. Fa qala, ce ihfazu, to ku kiyaye sunnar annabi, ku yi aiki da ita. Tunda shi yana cikin tabi'a, sauran ma haka ne, su ba su rayu da annabi sun ga yadda suke ba. Da dai ya tambaya Anas, ijtihadin ka ne ko sunna ce? Yace haka annabi. Sai wayo ce to wallahi ku haddace, ma'ana sunnar annabi ya kamata kowa ke yi. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Majah wa Tahawi wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad wa siyaq lahu akhrajahu kulluhum min tariqi Hammam bin Yahya an Abi Ghalib ghayra Abi Dawud fa akhrajahu min tariqi Abd al-Warith wa huwa ibn Sa'id anhu, wa kaza akhrajahu at-Tahawi fi riwayat lahu mukhtasara. Wannan yadda sanadin hadisin yake, ga marwaitansa ga kuma yadda sanadin yake. Wa isnaduhu min tariqain sahihun, sanadi guda biyu da hadisin yake da su dukkan su sahihai ne. Rijaluhuma rijalus sahihaini ghayra Abi Ghalib, dukkanin su Bukhari da Muslim sun yi masa riwaya mazajen da ke cikin sanadin in banda Abu Ghalib, wa huwa thiqatun kama fi taqrib, shi ma kuma amintaccen mutum ne kamar yadda cikin littafin taqrib lil Hafiz Ibn Hajar na Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Fal ajabu minhu kayfa zakara fi sharh al-hadith al-ati an Samura min al-Fath. Abin mamaki, shi kansa Ibn Hajar ya ce wannan rawi Abu Ghalib amintaccen mutum ne, amma tare da haka da ya zo yin sharhin hadisin da za mu ambata nan gaba a cikin Fathul Bari, sai ya ambata cewa annal Bukhari ya ashara ila tad'ifi hadha al-hadith thumma sakata ala zalik wa lam yata'aqqabhu bi shay. Sai ya nuna Bukhari ya da'ifantar da hadisin da Abu Ghalib din ke ciki, kuma sai ya shiru. Wato abin da Sheikh Nasiruddin Albani ke so ya ce, tun da kai ka san halin Abu Ghalib a wajenka shine sika, to ta yaya dan Bukhari ka kai to Bukhari ya da'ifanta hadisin sa kuma kai shiru ba ta aliki? Ai ya kamata yi ta aliki. To abin mamaki shine mai rashin yin ta'aliki. In na san wani amintacce ne kuma sai wani ya zo ya raunana wani hadisi saboda shi, to dan me zan yi shiru? Ta iya yiwa mantuwa ce, tunda zan yana daga fala kowane dan adam. Amma riwaya ta bi ko Tayalisi rawaito da Baihaqi min tariqi Ahmad, wa riwayatu salisa li Abi Dawud, wa hiya inda al-mazkurina binahawiha duna lafzi akhdar, banda lafazin wato alaiha nashun akhdar. Za mu yi ci gaba ko mu tsaya haka mai sallah, tun da ƙasar ruwan nan yadda aka fara shi ba san yadda zai kare ba, ko waɗansu kuma suna da nesa ko abun hawan su ba wanda zai kare su daga ruwa ba ne. Ba komai, mu tsaya haka, Allah sa masa albarka abin da muka yi. Almuhim tun da dai lokacin sallah yayi, sai a kira sallah sai mu yi sallah, saboda wanda suke nesa su samu zuwa gida.